One Family Record.
Ki shiga ta mutumci, sista, kar ya fidda tsaraicinki, kar ki ɓata hijabi, dan shi ke saka a ga kimarki.
Ki shiga ta mutunci, sista, kar ya fidda tsiraicinki, kar ki ɓata hijabi, dan shi ke saka a ga kimarki.
Ni da sunan Allah farko za na buɗe mahalicci dukkanin kukana idan na kai gaban sama jiɓance zai saka ni sururi sannan ya hutashe ni daga takaice. Rabbi, yau ma na zo, ka sa su ji ni kada su yi mini saki.
Ki shiga ta mutunci, sista, kar ya fidda tsiraicinki, kar ki ɓata hijabi, dan shi ke saka a ga kimarki.
Yo salati Allah ga wanda shi ya zo mana da hijabi kuma ya ‘yanto mata daga kange Muhammadu La'arabi. Gashi yau duniyar nan maza na yi wa mata ladabi, akasin sai bauta, ya rahama ga kowanmu ma'aike. Na sako da iyalai Ali da na Fadimatu Zahara, Alhassan da Husaini, su ne Nabi ya kira su da itira. Su da Alƙur'ani ba su rabuwa, su ne hanyar tsira. Ahalu baitin Nabiyu, hanyar kunar riƙe kuma ban saki.
Ki shiga ta mutunci, sista, kar ya fidda tsiraicinki, kar ki ɓata hijabi, dan shi ke saka a ga kimarki.
El-Zakzaky Maulana shi ya saka mu hanyar alaye, sa'in da wasu ke bacci, Maulaya shi kaɗai ya tashi tsaye. Duk wanda za ya taɓo shi, zan bi ta kansa ne ni kowaye, gare ni jallaye ne, kowa ya tsallaka to zai ji jiki. ‘Yan uwana mata, yau ma na taho da bayani ne kan batu na hijabi, don sanya shi ɗin addini ne. Don waɗansu cikinku sun mai da sa hijabi fashion ne, mai da shi addini, don shi yake kiyaye darajar ki.
Ki shiga ta mutunci, sista, kar ya fidda tsiraicinki, kar ki ɓata hijabi, dan shi ke saka a ga kimarki.
Da a cikin ƙasar nan mayafi iyaye ke sawa, wasu babu mayafin, a haka ko ina suka zagawa. Sai kiran Maulana ya zo cikin ƙasar mu ya haskawa, Umma Zina ta fara, duk wacce yau ta sana bayan ki. Ki shiga ta mutumci, sista, kar ya fidda tsiraicinki, kar ki ɓata hijabi, dan shi ke saka a ga kimarki. In kwa baki da kima, wallahi babu mai yin kishinki, wasu idan sun ganki za su kawar da kai ba su kula ki.
Ki shiga ta mutunci, sista, kar ya fidda tsiraicinki, kar ki ɓata hijabi, dan shi ke saka a ga kimarki.
A yanzu amawa ma Wasu su ko da yaushe suke sawa, za su sanya hijabi har ƙasa, in ka gani kwai birgewa. Duk da sun ɗauke shi abin ado ne gare su, ku ganewa, ba su sa ɗan guntu, ankon hakan suke yi ma a biki. A yau idan ka ga wata sista, wallahi sai kama gaza ganewa, in ta sanya hijabi ko gwiwar ta ma baya kaiwa. Gashi ta yi tabarruji, ɗinkin ta gunta haka ne birgewa. Kin yi hijabi guntu, rigar jikinki kuma ta matse ki.
Ki shiga ta mutunci, sista, kar ya fidda tsiraicinki, kar ki ɓata hijabi, dan shi ke saka a ga kimarki.
Yanzu hakan ma yayi ya zama babatun addini ma, da shekara ta dawo, wallahi su suke cire samfurma. Gyallaba har mai jela hijab daga wurinsu ya bullo ma, duk jikinsu ya nuna, in ka gano su sai kai mamaki. Ya'yar uwa, ki fahimci ba'amiya ke take yin dubawa, yau da me kika zo ki jira take yi ta je ta yi tsarawa. Gashi yau kin sa guntun hijab, ita kwata ki ta sanyawa. Allah abin fa da kunya, wai a hakan kina da wilayar ki.
Ki shiga ta mutunci, sista, kar ya fidda tsiraicinki, kar ki ɓata hijabi, dan shi ke saka a ga kimarki.
Umma Zina uwa ce kamila kuma abin alfaharinmu, ita ta fara saka shi a nan ƙasar, garkuwar jagoranmu. Har zuwa yau ɗin nan bata canja ba Zina uwa gunmu. Yanzu ga advice a koda yaushe ta zamo miranki. Kar ku manta Aƙila ya ga Imam Ali na Zainaba, a fage na hijabi babu kamar ta kuma ba a samu ba. Ki daina jinki ba Zainabiya in haƙƙin hijab ba ki kare ba, ki yalwata shi jikinki, kar ki saka shi ya fitar surar ki.
Ki shiga ta mutunci, sista, kar ya fidda tsiraicinki, kar ki ɓata hijabi, dan shi ke saka a ga kimarki.
Wasu za ka ji na cewa 'yan Shi'a akwai su da kyawawa, to me sirrin ne? Na sani wasu za su yi ganewa. Yin shiga ta kamala da hijabinki ne ke jawowa, za a ganki da kyawu, sannan kuma ya ɓoye muninki. Ku da kanku kuke bayar da sitayila a yi muku ɗan guntu, sai a yanke bayan ya yi tsolo kamar bakin shantu. Sai a ja wani abu ke ba agwagwa ba, haka ɗin bai kyautu. A garin iyayi ko nuna wayewa ki zubar darajar ki.
Ki shiga ta mutunci, sista, kar ya fidda tsiraicinki, kar ki ɓata hijabi, dan shi ke saka a ga kimarki.
Yau idan ka ga ba'amiya da hijab da ƙyar kai ganewa, za ka gane ne ta ƙafa, wasunsu safa ba su sakawa. Amma fa hijabin ya Cika lamarinsu daban sha'awa, wasu ma ba bambanci, Allah ki dawo akalinki. Kefa mai hadafi ce, ba wai kara zuba kike ba fa ukuti, na sani baki da burin da ya wuce shahada da sabati. To idan har za a kira waɗannan ya sa miki ki ji santi, Allah sai kin gyara, in ko kin ki Allah ya hana ki.
Ki shiga ta mutunci, sista, kar ya fidda tsiraicinki, kar ki ɓata hijabi, dan shi ke saka a ga kimarki.
Kar ki yarda ki kyala muharrami ya ganki babu hijabinki, ɗan kawu, ɗan baffa, ɗan umma, babu muharraminki ciki. Ɗa miji, kanne da uba da kannansa, kannan ummanki, in fa ba su ne ba, kowaye ki sanya hijabinki. Yadda jagora na Sayyid Zakzaki bai canja ba, haka Ummu Shuhada Malama Zina ma bata sauya ba. Umma umma na harka shigar su tsafi take ba su bata ba, ga ki goyon hijabi amma zamani ya ɓata ki.
Ki shiga ta mutunci, sista, kar ya fidda tsiraicinki, kar ki ɓata hijabi, dan shi ke saka a ga kimarki.
Ga kirana na biyu, ammomi ku ƙara fahimta ta, shi abokin ɗafa muharrami ne Allah ya shari'anta. Sa hijabi kafin su shigowa, hakan shi ne mafita. In kin ƙi sanya hijabi, wallahi babu kyau ummakar da kiki. Za na zama da sa'aya, hutu zan yi, mu haɗa a wata ta gaba, don idan ba ku gyara ba, mai rauni fa ba zai daina ba. ‘Yan matanmu da ummomi kuma dai ku sanya ido baba, sauke haƙƙi nai ne, ban yi hakan ba domin kushe ki, hijabi ki marke. Muruwarki mai saka a ga darajarki, mai rufe miki muninki, garkuwarki hijabinki, inda shi ba mai zaginki, kuma ba mai kushe ki, ba wanda ya isa ya taɓa ki, sai dai a ganki a ƙyale ki. Ya Umma Zina, a gaida ki, kowa ta sana bayan ki, ya uwar shahada mararaki. Sista, ki zo ga madubinki, mai rauni ya fita haƙƙinki. Na fita haƙƙinki, Allah na fita haƙƙinki.
Ki shiga ta mutunci, sista, kar ya fidda tsiraicinki, kar ki ɓata hijabi, dan shi ke saka a ga kimarki.
Ki shiga ta mutumci, sista, kar ya fidda tsaraicinki, kar ki ɓata hijabi, dan shi ke saka a ga kimarki.
Ki shiga ta mutunci, sista, kar ya fidda tsiraicinki, kar ki ɓata hijabi, dan shi ke saka a ga kimarki.